Gabatar da tallafin kuɗin ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin ƙaramar hukumar Gusau na taimakawa alhazanta yayin zamansu a ƙasa mai tsarki. Da yake jawabi a lokacin rabon tallafin, shugaban ƙaramar hukumar, wanda mataimakinsa na musamman Surajo Imam ya wakilta, ya ce an samar da tallafin ne domin inganta jin daɗin alhazan tare da ba su damar gudanar da ibadunsu cikin sauƙi. Ya kuma buƙace su da su ci gaba da yi wa jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya addu'o'in zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba. Wasu daga cikin alhazan da suka amfana sun nuna godiyarsu ga shugaban ƙaramar hukumar bisa wannan tallafi, inda suka bayyana shi a matsayin wanda ya zo a kan lokaci kuma mai matuƙar amfani.
Muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya cika mashi muradin shi na alheri, Allah kuma ya saka mashi da mafificin alheri.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya masu.
Mun gode, Allah shi ɗaukaka shi.
Alhazan sun kuma yi alƙawarin ci gaba da nuna halaye na gari da zaman lafiya a sauran kwanakin aikin hajjin, tare da yi wa gwamnatin da ke mulki addu'ar samun nasara. Daga Makka, Zara'u Musa, labarun NTA.